Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ‘yan uwa, insha Allahu, kamar yadda muka saba fitowa muna faɗakarwa da kuma abin da ya shafi hanya ta ɗabi'a, a musamman kan ɗabi'ar burji. To muna ta gaya muku abubuwa masu amfani, masu tsada, masu daraja, gwalagwalai, wanda in makaranta ma ka shiga, kafin ka zo daidai inda za ka san su, ina ganin sai ka fara farin gashi tukuna. To saboda haka Allah ne ya kawo hanyoyi cikin sauƙi ake ta taimakawa bayan Allah. Min haisu ahtasib wa min haisu la yahtasib. To akan abin da muka tsaya jiya, wannan harufa ga sauransu. Akwai fa, akwai shin mai ruwa, akwai zal. To masu harafin da ya fara da wannan, kamar irin su Fatima, irin su Fatahiya, irin su Fatahu, irin su Fati, gashi nan dai da yawa, da shin mai ruwa da zal. To waɗannan mutane lalle haƙiƙatul amri nan daga nan har kusan wata 3 da wasu 'yan kwanakai. Haƙiƙa musamman kamar da muka faɗa, in sun dage da la ilaha illallah, la ilaha illallah, iya nan ma, inda hali kuma ka dinga ƙara sa Muhammadun Rasulullah. Kullum ka dinga yi dubu ɗaiɗai, za ka ga ta inda Allah zai aiko maka da buɗi. In Allah ya so ya yarda, komun daƙilewa kasuwancin ka, in ka ɗauka wannan, Allah zai biya maka buƙata. Sannan dangane da abubuwa, akwai mutane da kowa yake ta fitowa yana ta maganganu dangane da fitowar wani mawaƙi ko a'a wani da mai harka a harkan Kannywood. So shi ilimi ba haka yake ba. Dama yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha. To dama shi ko da a ce shi ba musulmi ba ne, misali, misali fa. To Allah ai ya gaya mana yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyita minal hayy. Lalle Allah yana fitar da rayayye, mutum mai ilimi kuma ya san Allah kuma ya bi hanyar Allah, kuma zai iya kasancewa iyayensa ma ba musulmi ba ne. Kai duka bar ma wannan, ka koma tarihin sahabbai. Mafiya yawan sahabban nan da ka yarda da su, su ma daga baya suka musulunta, wanda su suka ƙarfafa addinin da kake kai kake zagi. Saboda haka ba laifi ba ne dan mutum ya fito akan hanyar Allah ta'ala, abin da Allah ya sanar da shi ya sanar da mutane. Gashi babban abin da yake mun daɗi, ba zagi ba cin mutunci. Ku da Allah ya ba ku dama wurin shekara 40 kun kasa hiryar da kowa sai ashar, kowa na kowa gori da habaice habaice. Abin da Allah yake magana, dukkanin wata hanya ta Allah kun hau kai kun daƙile ta. To wannan in kun bibiyi karatuttukanmu da muka yi na farko na abin da zai faru a wannan shekara, dama akwai kunyata ta Yahudawa da Nasara. Sabida haka bayan waɗannan ma akwai waɗanda Allah zai ƙara aikowa. Dama Allah ya yi alkawari cikin littafinsa ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Duk wani ahlil kitabi, Yahudu da Nasara, da ya imani da Annabi Isa, wallahi kafin ya mutu sai ya gane Annabi Isa abdun ne, ma'ana shi ma bawa ne a gurin Allah. Allah uba da yake kira Allah Ubangiji ne. Sabida haka wannan shaida ce, mu za mu kasance shaida a gun Allah. Bai ce a bi shi ba, ya ce abu Allah ne. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibati nuhilat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kasira wa akazihim riba wa qad nuhu anhu wa akalihim amwalin nasi bil batil. Sai Allah ya ce wa atadna lil kafirina azaban alima. Dama saboda zalunci irin na Yahudawa da kange mutane akan hanyar Allah, shi yasa daɗaɗan abubuwa Allah ya hana su ci. Ba dan suna yin isgili ba, suna yin duk abin da suka, ai duk abu mai farce ma Yahudu ya fi ƙarfin shi ya ci wannan abun. Allah ya haramta musu duk wani abu mai akaifa, kamar a ce mai farce, kamar tantabara, irin su agwagwa, irin su kaza, duk wani abu mai farce dai. To kaga in ka koma wannan su abubuwan ma da ya kamata su ci ba komai ba. Amma nuhilat lahum an sabilillahi wa bisaddihim an sabilillahi kasira. Haka suka dinga kange mutanensu, kuma suna halitta musu wasu abubuwan waɗanda Allah ya haramta, kuma suna haramta musu waɗanda Allah ya halitta, ba don komai ba don su kange mutanensu daga hanyar Allah ta'ala maɗaukakin sarki. Sabida haka Allah ya ce kuma suna cin dukiyoyin mutane ta hanyar ƙarairayi, su fito da jama'ansu wata ƙarya su ɗora su a kai, jama'ansu su ta hidima akan abin da ba Allah suke bautawa ba, ba manzon Allah ba. Kuma wannan addinin na musulunci ba na zaki bane, ba na cin mutunci bane ba. Annabi Ibrahim ma, duk da bamu gama fassara da sharhi na wannan ayar ba, da ya zo ai cewa yayi lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Yace ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ini ahdika siratan sawiya. Yace ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Yace ya abati inni akafu an yumassaka azabun minar rahmani fatakuna lishaytani waliya. Qala aragibu anta an alihati ya Ibrahim? Yace wallahi la illam tantahi la arjumannak wa hajurli maliya. Amma kaga yace qala salamun alai sa'astaghfiru laka rabbi. To kaga Annabi Ibrahim da ya samu mahaifin shi haka, yana masa wasiya, yana masa wa'azi, amma da ya ce baya bukata, kuma in ma bai daina masa wannan wa'azi ba akan wannan abu da yake gaya masa, yana bauta wa Lata da Manata da Uzza da Salisata da sauran gumaka, sai ya ce lalle ne za mu jajjefe ka kuma za mu ƙaurace maka ƙauracewa. Sai ya ce ina neman ma gafara a gurin Allah, domin Allah ya san shi menene, shi mai laifi ne. Kaga yana nemawa mahaifinsa gafara. To amma sai ka ji sun fito suna ta zagin mutanen da ba musulmi ba. Gashi kuma abin da Alkur'ani da addini ke nuna mana, in an samu wanda bai gane ba ma, nasiha ake mishi, ai mishi addu'a. To saboda haka yan uwa, za mu takaita wannan karatu namu anan na ɗabi'a da kuma ɗan tsokaci da muke dangane da abin da ya shafi addini da annabawa da kiristoci da suke ƙauracewa mutane, da mutanen da suke ganin mawaƙi bai kamata ya fito ya faɗakar da mutane kan hanyar Allah ba. Shi yasa muke ta gaya muku ku dinga sara kuna duban bakin gatari, ku fito ku tarere kuna gida duwawu da manya-manyan yankan rake. Wallahi cikin 'yan wasan nan na san wani mutum ɗaya da ɗan shi mahaddaci ne. Yanzu ka so ɗanka ya hau kan mumbari yana kawo ayoyin Allah, kai kuma kana ta juya duwawu da 'yan mata, kana rawa da manyan yankan rake, ka masa adalci? Eh, shi yasa kiyayewan tana da daɗi. Eh, saboda 'ya'ya, in kai baka tsoron abin kunya, baka tsoron a ce ma baka da kunya, 'ya'yanka fa. To mu kiyaye, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya shiryar da mu akan hanya madaidaiciya.